A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah.
Na'am.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Abu Liman ko a canja Masallaci.
ko a canja masallaci. Na'am.
Kamar yadda muka ji a baya, Malam ya koro wato ainihin bayani akan amsar da yake amsawa Musassakatul Kazzab. Cewa wato tambayar da ya yi yana cewa wai a hadisi babu umarnin a yi sallar asubahi raka'a biyu, raka'a huɗu, azahar haka, la'asar, Magariba uku, isha'i huɗu.
Haka ya ce. Haka yace.
Haka ya ce. To aka ramakallahu, duba da cewa shi hadisi fa bai taƙaita akan sai annabi ya yi umarni ba, ciki har da koyi da annabi.
Haka an gan shi ya gani.
Kuma wannan da nassin a hadisi
Shine ra'aytun nabiyya.
Ga nassin hadisi, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan da nassin Qur'ani yayi dalli da a wato ayi koyi da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Rasulillahi. Wannan haka ne, haka ne.
Laqad kana lakum. To wannan kenan. To aka ramakallahu, shin ƙalubalen da yake duk da ma fa tambayar bata raɓi wannan ba.
Gaskiya ne.
Malam, akwai shi a hadisin da za a nuna masa domin lakuta hancin
Wannan gaskiya ne. Akwai, akramakallah. A'udhu billah.
annabi?
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Babu shakka, wato shi da ya tashi yin adalci, gafarta malam.
Na'am.
Ba cewa zai a hadisi babu ba.
Na'am.
Dan na tabbata ko shi kansa a ce an yadda ya ƙure ilimin hadisi, kowane hadisi shi yana da ilimin da ya san shi. Da kanshi zai ce gaskiya ba haka bane ba.
Na'am.
Magana ta gaskiya. Shi ma kansa ya san, ya dan san wani abu a hadisan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma a gurgunce ma. To amma dai akwai hadisan da yawa bai san su ba.
Haka
Da ya tashi, amma idan ya ce babu a Alƙur'ani, wannan ya yi gaskiya. A Alƙur'ani kaf babu inda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarnin cewa ku yi sallah a zahar raka'a huɗu. Babu a Alƙur'ani. Wannan kuma shi kansa ya san haka. Kuma duk mai wannan aƙidar ya san haka. Ka san menene dalilin, gafarta malam? Da ce ya san haka? Dalili na shine da can suratul Fatir suke karantowa. Faɗin Allah da faɗin Allah ta'ala, fadir samawati wal ard ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba.
Haka ne. Alhamdulillah. Ruba.
Wannan mathna wa thulatha wa ruba ɗin nan sai su ce wai su ne raka'o'in sallah. Da can lokacin baƙar jahiliyyar su. Sai aka yi musu ca. To ai nan ba a yi maganar sallah ba, maganar fukafukan mala'iku aka yi, kayya kayya suka fahimci dai kai wannan dai jahilci mutane bai yi nisan da za su kasa gano na ba maganar sallah ake yi ba.
Gaskiya ne.
Sai suka sauka daga wannan kadamin. Aka ramuka Allah.
Sai suka yi nasa hadisi.
Sai suka sake, sai suka ce a ai ma ga raka'o'in sallah, ai Allah madaukakin sarki ya ce fitratan lahi allati fataran nasa alaiha. Wai allati ɗin nan da aka ce, wai ana nufin ita sallah kenan. Wai ita sallah fidira ce, gafarta malam. Ka san me fidira?
Na wala sai an yi bayani.
To malam, abin da ake nufi da fidira, misali zan maka, kamar dariyar nan da kake yi.
Na'am.
Gafarta malam, ai ba wanda ya koya ma, kawai kowa ya iya.
Gaskiya ne.
To in yamuri yadda kake in ya dariyar nan haka in yamuri yake a Enugu.
Haka ne.
Haka kuka.
Haka ne.
To fidira ce, yaro yana faɗuwa daga cikin cikin babarsa, ba wanda ya koya masa kuka, sai ka ji yar carki da kuka kyar. To wannan fidira ce.
Kamar tsotsan mama kenan.
Kamar tsotsan mama.
Ba wanda zai ce haka.
Ba wanda zai koya, ba wanda zai, in ma uwar ta iya ɗaukar nonon ta saka mashi a baki, to ba za ta koya masa cewa ya ja ya tsotsa, ba za ta koya masa wannan ba.
ya
Fidira ce, haka Allah ya halicce shi.
Gaskiya ne. Fitira ce.
To sai suka ce wai sallan nan ita ma haka ne, kowa ya iya. To sai muka dame su da cewa to in kowa ya iya, a tafi Enugu a ɗauko inyamuri a ƙauye wanda bai taɓa ganin wanda ya sallah ba, a ce yi sallah. Zai iya yi?
Malam sai an je Enugu. Ai ko anan.
Ai ga wata malama na sha Ai ba ƙauye ba, na sha faɗa ma na ce wanda duk sallah ba koya masa akai ba, kawai yake, to wallahi bai iya ba.
Ka tafi ƙauye. Wallahi bai iya ba. Gaskiya.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Gaskiya.
To nan ma sai suka ga abin bai yi kama da hankali ba, sai suka dawo cewar ai Makka ake zuwa a gano, amma ake cewa wai ta nan ta gangaro, wai daga Makka aka gano ta. Kaga tun daga nan ma an fara hadisi a garin Allah.
Hadisi ya tabbata.
To wannan ma sun gani kai lallai idan dai a Makkan aka gano, to me yasa da aka je Makkan aka gano, kuma daga Makkan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kuma suka yadda?
Kuma ake saba 'yan Makan ma.
Kuma sannan sallah ma da suke yi suka sa, tunda yan Makka tahiya suke yi, su kuma ba sa yi. Ya kuka gano ta a Makka ana yin tahiya, kuka zo kuka ce ba za ku tahiya ba? To wannan ma suka ga bai kama da kai, ba za a karɓa ba.
To yanzu a sabon alƙawari ga wata malaika zan kamar Bible, su ma suna da sabon alƙawari. To a sabon alƙawari yanzu an dawo a kimin salata wai 10 17. Allah, 10 da 20, wannan ta fi kowace ƙarya ma muni, saboda 17 ɗin da ya ce, da yawa malamai sun faɗa su ce a ba 17 ba ce ba.
A ta fi.
Ta fi 17. Kaga ƙarya ta farko kenan. Sannan abu na biyu, to 17 a zahar nawa za a yi? Duka dai ga abu nan gaba. To magana ta gaskiya dai shine babu inda Allah madaukakin sarki ya faɗa a Alƙur'ani cewa ku yi sallah a zahar raka'a huɗu, ba wannan zancen. To amma a hadisi akwai, gafa ta malam.
Na'am.
Kai tsaye saboda lokaci, bari mu tafi wato littafin Sunan na Imam Darul Qudni. Kuma nan ɗin ma a Kitabus Salah. Kuma babu imamatu Jibril alaihi salatu wassalam. Hadisi na 1009. Akramakallahu. Wanda Qatada ya jiyo gurin Anas dan Malik, da Qatada da Anas duk wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Mun dan yanke isnadin ne dan saboda lokaci. Wato Anas bin Malik ya ce anna Jibril alaihi salatu wassalam, lalle Jibril alaihi salatu wassalam atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi Makka. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Makka, bai yi hijira ya dawo Madina ba. Hina zalati shamsi, a lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Jibril ya zo, wa amarahu, sai ya umarci
Ina jin malam.
wato Jibrilu ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ay yi uzina linnasi, yayi shela, ya umarci mutane, ya mutane izini, ya masa umarni bisala, a zo su zo za a yi sallah. A wani lokaci? Wato a lokacin da wato hina furidat alaihim, lokacin da aka farlanta masu ita.
Na'am.
Wato wannan ya nuna shine farkon lokacin farlanta sallah, ya zama dole sai an yi. To ya dan uwa mai albarka, ku kula da kyau kafin mu ƙara gaba. Abinda musassakatul kazabi ke nema shine umarni. To ga umarni, kamar yadda Jibril alaihi salatu wasalam da ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi qul huwallahu ahad, umarni ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko?
Na'am.
Ce.
Haka ne.
Ce ne umarni ne daga Jibrila ko?
Gaskiya ne.
Wannan qul huwallahu da kake karanta umarni ne daga bakin Jibril. Ce ne huwallahu ahad.
Kuma har ka gama Qur'ani ba inda Annabi ya ce to ku ce Allahu ahad.
Ah, babu. To kamar wannan shi ma nan wa amarahu, ya umarce shi ayi uzina linnasi, yayi izini ga mutane ko kuma yayi shela ga mutane, ya kirawo su. Dan me? Bis sala, dan su zo za a yi sallah. Hina furidat alaihim, lokacin da aka farlanta ta a gare su. Gafata malam, ga umarni mun samu, Jibrilu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane umarnin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko in Jibrilu ya ce yi kaza, to sai ya yi, ya kuma yin. Kamar yadda ya ce qul huwallahu ahad, ya kuma faɗa ya ce huwallahu ahad din. To haka nan lokacin da Jibril ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga mutane su zo za a yi sallah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane su zo za a yi sallah a lokacin da Allah madaukakin sarki ya farlanta ta ga mutane. Faqama Jibrilu amama nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Sai Jibril ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan gafata malam, a nan ne muka samu liman ya shiga gaba. Malam, su ma suna yin haka?
Suna yi, malam.
Liman ɗin na shiga gaba?
A wata ƙasa da ya je ya shiga gaba.
Eh, haka ne. To wace?
Ala, idan baka manta ba, kamar wannan ƙalubalen mun sake shi a baya a cikin wannan shirin namu na abun nan, amma ba zai hana kuma a maimaita ba, tunda munasaba ce.
Ai ba ai Idan bai gaji ba, ba za mu gaji ba a karmar Allah.
Yawwa, haka yake.
To Jibril alaihi salam ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qama nasu kalfa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Su ko mutane suka tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba malam ko ya gane hay'ar yadda abin yake ba. Ga Jibril a gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayan Jibrila, sannan kuma su ko mutane suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam suna koyi.
Kenan in ka lura yadda aka yi sallar, in Jibril ya yi ruku'u, su mutane ba za su yi ruku'u ba tukun, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ruku'u, sannan su kuma sai su yi ruku'u.
Masha Allah.
To za a fara sallah a karmakallahu. Ga Jibril a gaba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya, ga mutane a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karmakallahu. To lokacin da mutane suka tsaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Anas ya ce ƙala. Wato Anas ya ce Wa salla arba'a raka'atin, sai suka yi sallah raka'a huɗu. Malama, raka'a ba sallah azhar ake nema ba? Hina zalati shamsi, lokacin da rana ta gushe daga tsakiya. Wa salla arba'a raka'atin, suka yi sallah raka'a huɗu. Sannan la yujharu fiha bi qira'atin, ba a bayyana karatu, su bayyana karatu a ciki ba. Jibril na tsaye, ba wanda ya ji abin da yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi na bayan sa yana tsaye, dukkan sahu ba su ji abin da Annabi sallallahu alaihi yake faɗa ba. Kawai da sun tsaya, sun tsaya. Allah sa malam ya gane. Ba a bayyana ba. Ya atamman nasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna kwaikwayar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wa ya atamma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Jibrila. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwaikwayar abin da Jibrila yayi. Haka aka yi raka'a huɗu a lokacin da rana ta gushe. Allah ya sa malam ya gane.
Na fahimta, akarmakallah.
To Musassakatul Kazzab, na tabbata daga fara karanto hadisin nan ya ji shi ya fi so shurin masaki. Sannan wanda yake bibiyar masu yi wa Musassakatul Kazzab raddi ya ji wannan hadisin ya fi so shirin masaki. Haka aka yi la'asar, haka aka yi magariba, haka aka yi isha'i, yadda haganta muna yi ɗin nan. La'asar ana yin karatu ba bayyana, bisa koyo Jibrilu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yayi a kirawo mutane, ya umarci mutane, sun zo sun yi. A nan muka gano sallah azhar raka'a huɗu ce, a nan muka gano la'asar raka'a huɗu ce, magariba muka gano a nan raka'a huɗu ce, a nan muka gano isha'i raka'a huɗu ce, a nan muka gane asuba raka'a biyu ce. Allah ya gafarta mana. Wataƙila almajiran Marwa Mai Tatsine sa iya cewa to yanzu, ko kuma wani zai iya ji a ransa, to ai shi tun da yake bai taɓa karanta wannan hadisin ba, kuma bai taɓa jinsa ba, amma kuma gashi raka'a hudun yake yi. Ka gani?
Haka ne.
To da wannan suke amfani, sai wanda ya saurare sai ya ɗauka cewa a'a, kawai shi wannan wanda bai danda wanda shi bai taɓa karanta wannan hadisin ba, gani yayi kawai mutane suna yi, shi ma yake yi. To ba haka zancen yake ba. Akwai littattafai na fiqihu, akwai littattafai wanda ake cewa na gyaran sallah da sauransu. Wa'annan hadisan su wa'ancan malaman suka karanto. To da suka fahimci cewa sai ka daɗe kana karatu kafin ka zo a irin wa'annan hadisan, sai a ɗauko sai a mai da shi a ɗan ƙaramin littafi. Kuma aka tashi ba sai an karanto maka hadisin ba daga wani zuwa wani zuwa, a'a, sai kawai a ce maka sallah azhar raka'a huɗu ce, in an yi kaza ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Manufarsa shi ya karanta a nan ya gani, kai kuma ya sauƙaƙa maka abin ka iya. Saboda ka duk wanda kaga yana sallah raka'a huɗu azhar, to asali wanda ya koya masa ɗin nan to ya samo ta ne daga nan. Wannan haka abin yake. Akar makallahu. Saboda haka wannan kalubalen ina ganin lokaci ya zo mana ko? Ko muna da sauran lokaci?
Muna ɗan sauran lokaci. Akar makallahu, kamar ina ganin shi Musussuka abin da yake yi, ko in ce Musassakatul Kazzab, abin da yake yi kamar yana ta daɓa wa kansa wuƙa ne a ciki.
Ai dole haka ne dama.
Kamar yana cewa mutane babu a Ƙur'ani wannan umarnin na kuyi sallah asubahi raka'a biyu, kuma sai ya ce a hadisi ma babu. To kuma gashi malam ya karanto mana an samu a hadisi.
Ba ni ne fara karantuwa.
Eh, Ai a wannan bugiran, a wannan gun da muke, malam kai ka karanto mana Hadisin nan.
an ka karanto. Ai, haka ne. To haka karanto.
To bayan ka karanto mana hadisin nan, yanzu ya bayyana akwai wato addinin musulunci ne ana yin sa ne wato ta hanyar Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai.
Dole haka zai zama. Kuma babu wani bari
Bayan haka kuma ya bawa arna dama ‘yan uwansa, domin na ji wato ainihin wannan wanda yake kiransa kansa Mamman Mamman ɗin nan, fastan nan, yana cewa ai Alƙur'ani ba a ce ai sallolin nan raka abun nan ba, kuma da akwai a kawo.
To kun babu ɗin ba.
Kuma babu, kuma ya ba shi dama kenan sallar in dai za a taƙaita da Alƙur'ani sallar ba ta da asali.
Malam, ya kamata ne mutane wani bayani wanda kowa zai fahimta.
To bismillah malam.
Zai amfanar da mutane.
Bismillah.
Ya ƴan uwa masu albarka, ku gane ita wannan tafiyar inda ta nufa, wallahi billahi al'azim shine za a daina yin sallar.
Masha Allah.
Wallahi tallahi can ta nufa.
Gaskiya ne.
Mu mun ga waɗanda tafiyar ta kai su can. Da can sun fara yi suna yin sallah kamar da kuka ga masu suka suna yi ɗin nan. Suka daina yin ta. Suka dawo suna yin raka'a biyu kowace sallah. Suka gane Alqur'ani bai ce raka'a biyun ba. Suka dawo suna yin raka'a ɗaya. Suka gano Alqur'ani ba inda aka ce raka'a ɗaya din. Suka daina yin sallah gaba ɗaya.
Haka ne.
Saboda haka idan sama suka yanzu na iya yin sallah, to ka rubuta ka ajiye, in Allah ya maka tsawancin kwana, waɗanda za su biyo bayan su masu suka dole za su dawo kan gaskiyar magana.
Gaskiyar magana shine a Alƙur'anin nan babu raka'o'in sallan nan, kuma za su daina yi.
Gaskiya ne.
Saboda dole su dawo kan aƙidar da inda ita za a yi Alƙur'ani zalla, sai abin da aka gani Alƙur'ani shi kaɗai ba aiki da shi. To dole ka daina yin sallah, dole ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda ka ku gane, kai mai sauraro na, in dai wannan aƙida kake yi, ka je ka yi karatun ta nutsu. Ka san dai a Alƙur'anin babu ɗin, gaskiya babu. To me za ka yi tunani na bayanka da za su zo, ‘'ya'yanka da za ka haifa, idan har kai yau kana iya daddagewa, ka caccagire, ka riƙe, ka cije dai haka nan kana yin sallar, duk da ka san babu a Alƙur'anin, ba dalili, to me kake tunani a na bayanka da za su zo, wanda su kuma za sun duba sun gani a rubuce?
Ba dalili.
To tun da babu, in sun duba sun gani babu a rubuce, kana jin za su ci gaba da yin wannan sallar? Wallahi ba za su ci gaba da yin ta ba. Wannan dama shine dalili babba da kowa zai iya gano cewa wannan aƙidar kafarai ne suka ƙirƙire ta don rusa musulunci. Don kada daina yin sallah, to magana musulunci kuma ta ƙare a karmakallahu.
Gaskiya ne.
Wannan shine bayanin da muke so mutane su fahimta. A gane.
To ina ganin malam zai yi sallama da al'umma a daidai nan, sai kuma in mun sake dawowa a karo na gaba.
To ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai kun ji mu a halaka ta gaba, wato ta huɗu kenan ko ta biyar. Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.